Bari fara da batun da Jamus ta yi na sanar da shirinta na rufe sansanin sojin samanta da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, biyo bayan gaza cimma matsaya kan ka'idojin tsawaita izinin zaman sojojin a barikinsu na Yamai. Wakilin Salisu Bukari ne ya aiko mana da wannan rahoto.
A baya dai an samu kware-kwariyar jituwa tsakanin hukumomin nan Nijar da ƙasar ta Jamus dangane da ci gaban kasancewar sojojin na Jamus a Nijar. Amma yanzu bayan kawo ƙarshen yarjejeniyar, bisa dukkan alamu dai ba samu wata jituwa tsakanin ɓangarorin biyu ba, wanda hakan ta sanya hukumomin tsaron na Jamus sanar da cewa Jamus za ta dakatar da aiki na wannan sansani nata na sojin sama nan zuwa ƙarshen watan Agusta mai kamawa. Sai dai masana harkokin diflomasiya irin su Honorable Mutar Usman, tsohon ambasada kuma tsohon dan majalisar dokoki a ƙasar ta Nijar, na ganin cewa janyewar ba ta rasa nasaba da rashin ba da rigar kariya ta shari'a. Amma kuma duk da haka, a cewar shi, dakatar da hulɗar soja bai hana waccan hulɗa ta diflomasiya.
Wannan wanda suke da ita kadai diplomat ne, su ma diplomat kin dan saboda abin da ake musu a nan su na ƙasashen waje, mu ma namu wanda suke ƙasar su ana musu. Kenan cuɗa ni in cuɗa ka. Shi kuma wannan wajen sojina, kaga Nijar bata da sojoji a Jamus, bata da sojoji balle a ce abin da muka musu su ma su mu a can. Shi kuma hulɗa ta wajen soji dan babu ita bata hana a yi hulɗa ta diplomasiya, tunda Jamus suna da jakadansu a nan Nijar, mu muna da jakadanmu a Berlin.
Sai dai da yake magana kan wannan batu, Alkasim Abdulrahman, masani kan harkokin tsaro, ya ce da wuya daman cikin yanayin da ake ciki sojojin na Jamus su ci gaba da tsayawa tamkar ba a yi komai ba, alhali kawayenta na NATO irin su Faransa da sojojinta suka fice da ƙasar ta Nijar, da kuma Amurka da yanzu ke kwashe nata sojojin. Koma da yake a cewar shi, ko Jamus din ta ɗauke sojojinta, ba dai mugunyar rabuwa suka yi da ƙasar ta Nijar ba.
Duk da ke babu wani abu wanda ya hito haza wanda ke ga dalili ko kuma ga matakin da aka haye dalilin wannan magana ta hito haka, amma dai ana iya cewa ba mummunar rabuwa ba ce suka yi, tunda kusan kowane bangarori sun yaba alaƙoƙin da suka yi tsakanin su, ko ya kasance ta hanyar sansanin horar da sojoji na musamman wanda ke a garin Tiliya, wanda yanzu ake horar ma da sojoji na wasu ƙasashe. Kuma ina ga wannan abun haka za su ci gaba da gudana, tunda wata turba ce aka hau sabuwa.
Tuni dai masu sharhi na ganin cewa Jamus da sauran ƙawayenta na ƙasashen yamma ba su yarda da yadda hukumomin Nijar ɗin ke ƙara kusantar Rasha da Iran ba, kuma a cewar Abbas Abdulmumuni, mai sharhi kan harkokin tsaro, lalle ne a ganin shi ana iya sasantawa da Jamus muddin dai za ta yarda da sharuɗan da hukumomin na Nijar suka gindaya.
Jamus tana ɗaya daga cikin ƙasashen Turai da ba su nuna ba wani mugun hali zuwa ga Najeriya. Tabbas ana iya hulɗa da ƙasan Jamus idan Jamus ta yarda da ƙa'idodin da Nijar ta tsara. Kuma kamar akwai sojawan Rasha, akwai sojawan Iran, akwai na Turki, ko kuma su ne ke sa Jamus kuma Nijar ta ce a ci gaba da yarjejeniya za ta iya taƙi saboda ganin cewa da ba ta iya zama tare da su. Bambancin da ya kamata a yi nan ga shine kamar sojan Rasha da annanan ga ba sojawa ba ne kamar irin wanda ake ce ma Wagner, sojawa ne na ƙasa, kenan ana iya hulɗa da su.
Ya zuwa yanzu dai babu wata sanarwa ko wani martani daga hukumomin na Nijar kan wannan batu na dakatar da aikin rundunar sojojin saman ƙasar ta Jamus a Nijar. Kuma ko da na tuntuɓi ɗaya daga cikin mashawarta a fadar na shugaban ƙasar ta Nijar, ya ce muddin dai a hukumance gwamnati bata hito ta yi magana ba, to babu wani wanda zai ce ufan kan wannan batu mai tarin muhimmanci ga ƙasashen biyu ba. Salisu Bukari.
Maradi na jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin manoma da na makiyaya da sauran masu rajin kare muhalli sun tashi tsaye wurin amfani da dabaru da matakai na tunkarar kalubalen sauyin yanayi da zumar rage raɗaɗinta ta hanyoyi daban-daban, kamar yaƙi da yaɗuwar leda da shan itatuwa da raya filayen noma da kiwo da dai sauransu. Wakilinmu Salisu Kaka na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana daga birnin Maradi.
Ko da yake dai jamhuriyar Nijar ba ta da manyan kamfanoni masu hidda tururin hayaki da iska masu ɗumama yanayi da kuma gurɓata muhalli kamar sauran ƙasashen duniya. To amma duk da haka ba ta tsira ba daga matsalar canjin yanayi. A cewar Salisu Idi, kakakin ƙungiyar sa'ar manoma, sauyin yanayi ya haddasa illoli da dama fannin noma a jihar Maradi.
Canjin yanayi a mu wajen mu, abin da shahi manoma, muna ganin shi zahiri. Don lokacin nan akwai itace da yawa, ruwa na zuwa akai-akai, amma yanzu babu itacen kuma ruwan ba su zo muna kamar yadda ake so. Ruwan ba su zuwa da wuri, kuma can wajen ƙarshe su yi saurin tsayawa.
Daga ɓangaren makiyaya ma, sauyin yanayi ya haddasa matsaloli da dama, cewar Madam Saddi Hajiya Maimuna Abdu Buzu, wakiliyar ƙungiyar raya albarkatun kiyo ta Aren.
To canjin yanayi hakikan zahiri ya kawo Illoli da yawa cikin ɓanga tahiyar da aiki tahiyar da kiwo. Ƙasa duka ta zaizaye. Wuraren da ke ba da ciyawa da kyau, in kun ɗoka ɓangaren Bermo, yanzu da hamada ta cinye su. Ƙalubalen da ake fama yanzu, babu abincin dabbobi. Wurare da yawa sun koma kawai an share su.
To kowane irin matakai da dubaru ake ɗauka don tunkarar ƙalubalen sauyin yanayi a jihar Maradi? Kanal Hassan Shaibu, mataimakin daraktan jiha na ma'aikatar gandun daji da raya muhalli, ya ce tun daga tushe ya kamata a hwaro.
Canjin yanayi abun da an ka sani ne, akwai abubuwan da ke haddasa shi. Kenan ma'aikata ta gandun daji tana farawa ne da ganin cewa ƙaƙa za a ƙalubalanta waɗannan abubuwan da ke haddasa shi a cikin jiha. Kenan muna farawa ne da waye kanun mutane. Kenan akwai ayyukan da ake yi da yawanci ake kira da Hausa ginakaci, wanda dole sai an yi su, a watsa iri na ciyawa, a shibka itatuwa. Bancin wannan, a cikin gonakai ma yau akwai dubarori da an ka huddo waɗanda su ma na farfaɗo da ƙasar, tun da an gani ƙasar ta mutu. Bancin canjin yanayi, kowa abin da ya sani ne akwai yawan al'umma da yasa yau ba mu da daman mu bar daji ya huta.
Ƙungiyoyin makiyaya ba a bar su a baya ba wurin ɗaukar matakai na raya hilayen kiyo, cewar wakiliyar Aren Hajiya Maimuna Abdu.
Na farko dai, dangance da zalzalewar ƙasa, akwai ayyuka kawai da sauran dangi suka ce na gina kaci. Saboda cikin hilayen kiwo in an ɗauka, wasu babu ciyawa, wasu sun lalace, wasu hamada ta cinye su. Kenan babban aikin da Aren ta yi cikin jihar Maraɗi, musamman cikin hilayen kiwo, shine ayyukan nan na raya wurare wanda sun riga sun mutu. An samu wajen eka 24,000 wanda aka yi aiki na wannan gina kaci. Al'umma ana koya musu yaya ne za a yi mutanen karkara, ku da kanku ku iya yaya ne za ku tunkara wannan canjin.
Ne Majalisar Ministocin Burkina Faso ta amince da wata sabuwar doka da ta haramta duk wasu ayyuka na maɗigo da luwaɗi a ƙasar da ke yammacin Afirka. Sabon daftarin dokar ya kuma kwaskware kundin tsarin iyali da kuma tsarin auratayya, lamarin da tuni ya fara tada ƙura a ƙasar da ke da mabambantan al'adu da ma addinai. Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Galibin tanade-tanaden da sabuwar dokar da ministocin Burkina Faso suka saka wa hannu sun samo asali ne daga wasu shawarwari da aka bayar a watan Satumban 2022 kan sauya fasalin dokokin tsarin iyali da kuma zamantakewa waɗanda ƙasar ke zaune a kai tun a shekarar 1989. A lokacin da yake sanar da shirin a gidan talabijin ɗin ƙasar, kakakin gwamnatin Burkina Faso Jean Emmanuel Ouedraogo ya sanar da wasu daga cikin tanade-tanade da sabuwar dokar ta yi. Sai dai batun da ya fi ɗaukar hankali shine na amincewa da auren al'ada da kuma addini.
Il y a des conditions auxquelles ces mariages vont être transcrits sur le registre d'état civil.
Ya ce akwai sharuɗa da aka gindaya domin rattaba irin waɗannan aure a kundin rajista al'umma ta yadda za a amince da su kamar auren da aka ɗaura a gaban hukuma.
Actuellement célébrés au niveau de l'état civil.
Ko da yake sai a nan gaba ne za a miƙa wa majalisar dokokin riƙon ƙwarar ƙasar wannan daftari domin yin nazari a kai kafin daga bisani ta ba da sahalewarta. To amma rashin fitar da bayanai dalla-dalla a game da tanade-tanaden da ke ƙunshi a cikin shirin da ma yadda za a aiwatar da shi ya ɗaura kawunan 'yan Burkina Faso. Wannan lamari ne ma ya sa 'yan ƙasar da dama ke nuna fargaba kan yiwuwar sauka daga kan layi, la'akari da yawan auren da ake ɗaurawa a lulluɓe, wani sa'in ma ba tare da sa hannun ma'aurata ba. Baya ma ga batun tsarin iyali, sabuwar dokar ta kuma ƙa'ide shekarun aurar da 'yan mata, inda ta sassauto daga shekaru 20 zuwa 18, amma kuma za a iya aurar da yarinya mai shekaru 16 idan har alkali ya ba da izinin yin hakan. Babban batun da ya fi ɗaukar hankali a cikin daftarin shine batun haramta maɗigo da luwaɗi, wanda aka tanadi doka mai tsauri a kai, lamarin da ke samun martani mabambanta a ciki da wajen Burkina Faso.
Comme je suis Mossi, c'est une interdiction.
Wani mazaunin birnin Wagadugu kenan ke cewa a matsayina na ɗan ƙabilar Mosi, maɗigo da luwaɗi abubuwa ne da suka haramta, a don haka ya dace a soke su.
C'est un tabou même, on n'en parle même pas chez nous.
To amma ga wannan malama, ita ma mazauniyar birnin Wagadugu, na mai tunanin cewa an shiga wani lokaci da ya kamata kowa ya shaƙi iskar 'yanci.
C'est vrai que la coutume même interdit que deux femmes ou bien deux hommes soient ensemble.
Ta ce lalle al'ada bata amince jinsi iri ɗaya su auri juna ba, amma a nawa hange ya kamata a ce kowa yana da 'yancin ya yi abin da ya kwanta masa a rai.
Voilà, sinon moi je pense que sont libres de faire ce qu'ils veulent. Voilà.
Gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso dai ta ce ta bujuro da waɗannan sauye-sauye ne da nufin dawo da martabar addini da al'adun ƙasar, Tare kuma da kakkaɓe ragowar sauran al'adun da ƙasar ta gada daga Turawan mulkin mallaka na ƙasashen yammacin duniya.
To an gaida Muhammad Tijjani Hassan, yanzu kuma sai fassarar sharhunan jaridun Jamus.